Nema kuɗi ne je. Ni na san wani mai kuɗi a Bauchi, yana ba da tarihin kansa, mai kuɗin gaske ne yanzu, yana ba da tarihin kansa irin wahalar da ya sha a jami'a lokacin. Sai ya fita daga campus, in an yi hutu ba zai tafi kasuwa ya je yana ɗaukan buhu da zai biya kuɗin makaranta. Amma daɗi na da shi shine yana tuna baya, ya tuna mata, yana taimakawa matasa. To haka ake so, ba so ake mutum ya manta da rayuwa ya rasa abin da zai ba a rayuwa. Muna ganewa? Sannan abin da mutum zai gyara a rayuwarsa, ya san dole ya rufa wa kansa asiri. Akwai abubuwan da muke buƙata a rayuwa, abubuwan da muke buƙata a rayuwa na zamantakewa. Muna ganewa? Kar mutum ya rena sana'a, kar mutum ya rena sana'a. Na tafi, ku maza ne ko? Na san makan da na je, ni na san makan da na je, makanta uku da masa. ‘Ya'yanta ne maza kaman kunnan, graduate ne, ɗan yana da masters, ɗan yana da first degree, da ‘ya'yanta mata guda biyu, mazan uku ne, mata biyu. Dukkan su za su iya sauke buhu buhu da kuka sani na shinkafa su soya mata masa. Allah ya saka musu alkhairi. Yau uwar ba ta da rai, amma sun riƙe kansu. Masa da kuka sani, masa, maza ne kaman ku su dire. Wataƙila ko da suka je Saudi a nan, idan kun je yawanci restaurant, ai maza ne suke restaurant. Mu ne a nan zaki zo ki ga yarinya da mutunci, kin ci mara wannan marki ai da fuska kina mana dan a san ki mara kunya. A can haka suke masa. Ɗanta ɗaya inda ya karatu da kuɗin masa. Tana ba da labari lokacin da babansu ya fara stroke, ya fara stroke lokacin, ta ce wannan bawan Allah da stroke ya kama shi, ta ce bata iya masa ba ma, gidansu irin gidan masa ne. Ta ce ta fara koya, ana mata dariya ma, ana mata dariya. Amma a haka ta zo ta yi, gashi nan ta zo ta bar su, ta bar su dukkan su, babu wanda bata kafa shi da sana'a ba, ba su ji kunya ba, saboda halal suke nema, halal suke nema. Tsohuwa ce, bana manta, tana da izu 40 da wani abu kafin ta koma ga lahira, ta koma ga aye, tana da shi tsakan da Allah. Amma kai yanzu an ce ka sai da rake, ai kana jin kunya. Sai a zo dukkanmu ne za mu samu aiki, dukkanmu ne. Kwalin wata rana ana yin ta ne saboda gudun rana. Kwali kwali nawa ne aka ajiye su yanzu ba amfani da su? Sunan nawa ne a cikin camp ɗin nan yanzu? Dubu nawa ne a cikin camp ɗin nan yanzu? Tsakanin da Allah, a Najeriya nan duka za mu samu aiki? Ba za a nemi abin yi ba? A nemi abin yi. Na ga wani professor a Kano, kasuwan ƙauye yake shiga ya fito ya sayar da tumatir. Ba ku gan shi ba? Ba ku gan shi ba? An yi interview da shi. Ya je kasuwan ƙauye, ina ruwan shi? In ya zo yi wanka ya feshe turare. Ina da yaro a gidana graduate, ni yaro a gidana graduate, na tuna duk inda ake gini zai je ya dawo, ya shi da son turare, ya feffeshe turare. Ina za ka sani wa shi ne ya ɗauki kanka? Ba abin da ya rame shi, bai samu aiki ba. Duk inda ake yake zai ɗauka. Duk wanda ya ce ba zai nema abin kansa ba, wahala ne. Kana zaɓen sana'a, abin da zaka nema kawai, a nema sana'a ta halal ba ta haram ba. Wannan shine, a nema sana'a ta halal ba ta haram ba. Mata, zina ba mafita ba ne wa rayuwa. Zina ba mafita ba ne ma rayuwa. Zina na lalata zuri'a, zina na lalata al'adunmu, yana sa fushin Allah. Zina abin Allah ya isa ne, abin turne, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Mu duba mu gani, zina duk laifinsa ɗaya a wurin Allah, amma mu mata zina ta fi mana illa. Haka ne ko? Allah subhanahu wataala yana cewa: ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Go ya ce wa libasu taqwa zalika khairan Allah. Yanzu dukan ba mun sa kaya ba, kuna ganewa? Allah ya sauka mana da kaya mu sa mu rufa sutura, mu rufa tsaraicin haka ne ko? Yanzu kina zaune, duk wanda ya zina da ke, wallahi tsirara yake haikalan ki haihuwar ruwa, sai kin rufa kai kin sa ni kwashe da dariya, ita dariya su wacce kenan yana dan ya ganki tsirara, tsirara yake kallon ki. Duk in kin gara maki da bargon duniya duk ki sa, tsirara haihuwar uwar ki yake kallon ki. Ai duk mutumin da ya zina da kai ya cuce ka. Na faɗa, na sake na faɗa, a musulunce idan mace misali aka tare ta ko aka tare wani, a tare ki a hanya, a ce misali ki faɗa wani kalma da zai fitar da ke a musulunci, sabanin zuciyanki, abin da ke kika buɗe baki kika faɗa, wallahi baki yarda ba dan ki tsaye da, amma ban da zina. Yau gashi an zo an dawo, da yaran da sun iya cizo, sun iya, sai ki zo wai wallahi an min fyaɗe ne. Ke wanda aka mata fyaɗe ma tana da bakin magana? Na rantse muku da Allah, wanda aka mata fyaɗe ba ta da bakin magana. Wai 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 su ne za su mana wayo. Malama, yaya zan yi? Na shi zaki ki ɗauki a caɓa ki kai mishi, zaki ki ɗauki gwanjo, za ta kai gwanjo. Gwanjo za ki kai gwanjo, ya biya sadaki, ya sha wahala, ki je gwanjo. Ga suna Allah ya asibiti, wallahi za ku tsaya gaban Allah. La ya asibiti ya ɗin ke sa in ki zo za suna ta ƙarya. Suna ta ƙarya. Ubangijin da aka yi domin sa Allah ya sani ai. Kin cuce shi, Allah ya sani.
'Ya'yanki da kika so amanan su, Allah ya sani. Minti 30 aka bani, ina gani kamar minti 30 ya kusa juwari da surutu. Na wuce minti 30 ko? Eh, ba wuce minti 30 aka bani. Muna gane? Muna ganewa? To wayannan abin da ya kamata mu mai da hankali akai kenan, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Na mu duba mu gani menene mafita a rayuwar mu. Muna ganewa? Yanzu an waye gari cultism ake yi, cultism ake yi. Mun waye gari sata ake yi, a haɗa baki da ku students wai a yi sata. Ni a garin nan na san wanda aka kama shi, na san wanda aka kama shi su fita robbery. Yanzu ba wannan ake yi ba, da biro ake yi a waya. Eh, ga sheggen son kuɗi. Yanzu ana yin forex ɗin ma, wasu sun iya, wasu ba su iya ba. Ni na san wanda yanzu an kama shi saboda forex. Wallahi ran da na ji kuɗin da ake bashi sai na kusa faɗuwa. Wai ana bin shi bashi ya fi ne miliyan 500, ya fi miliyan 500 fa. Wai forex bai iya ba, to ya faɗa. Ya ji a forex ba forex ake kira abu ba. Eh, haka forex ba. Eh, shine. Kai ma kana yi ne? Tsoron Allah. Kai tsoron Allah. Kana yi ne? Eh, muna gane yawa. Kaga yanzu a haɗa baki da kai a je yau a nan an kama wani almajiri last 2 years. Ina wani kwamiti haka, bana mantawa. An kama wani almajiri da aka cire mishi, kiransa ya kawai ya je cire masa idanunsa, ya cire masa ido, ya sa ƙwarya, zai je magani. Haka ake yi fa, haka ake yanzu. Dan lalacewa ƴaƴanmu ake ɗiba mata, dan lalacewa a je namiji ya je kwantar da su tsirara, wai suna maɗigo, yana zaune yana kallo. Wa izazu billah, wanda ya sa'a da kakansu, wallahi sa'a da kakansu. Ana zaune sai kiga ta fito tana kashe kuɗi a gida, ba wanda zai taimake ta, tambaye ta ina take samun wannan kuɗin. Wallahi za ku zama iyaye, za ku zama iyaye. Ba a ne na je wani wuri, yana ce min shi dai yana so ya aure mata, amma yana son kyakkyawa, yana son kyakkyawa. Wani kyan ɗan maciji ne, wani ba kyan ɗan maciji ne. Kuma mafi kyawun aure shine ka nemi abin yi daidai daidai ka aure mata. Inda za ka iya, idan mahaifiyarka tana da rai, ka sa ta ta sa maka addu'a in za ta nema maka mata. Matan da mahaifiya ta nema tana da albarka. Amma ba za ka yi ba, za ka zo like, she's a graduate from law school, she's a kaza, she's a doctor, she's a kaza, tana kana ta bambance. Ina ka ga wayo? Ina wayo? Ku da ake muku wayo, ake zuwa asibiti ake dinki, a ɗebo gwanjo a caɓa kawo muku haka. Ina wayo? Ba wayo fa. Sai ka zo kana ta wani barazana, ba sallah ka roƙi Allah, ba istihara, ba sadaka, ba komai. Haka zaka nema ma ƴaƴanka uwa na gari? Haka za a nema musu uwa na gari? Eh, ƙauyen ma worse, ƙauyen ma yanzu worse. Ko ba maka ba ne, Amira a Fatima? Ƙauyen ma yanzu worse, wallahi ƙauyen ma yanzu worse. Wanne ne bamu gani ba? A ƙauye ne ake kama da gasu nan duka amirori ne, gasu nan zaune, ku tambaye su. A ƙauyen ake kama da uba ne yayi wa ƴarsa ciki, sun haifi 'ya'ya uku. Eh, uba. Ashe wannan sosai shi yasa nake cewa ko nagartan al'umma ga kunan a gabana. Nagartar ku damu wai ba ku da yawa, wallahi kar ku damu da rashin yawan ku idan an zo.